Karim a ɗan Zaria.
Kai mutumin wani anguwa ne?
Ni mutumin Hanwa ne.
To, yanzu ana tuhuman ka akan wannan laifi.
Eh, a riga ne na ɗauka, uniform na 'yan agaji.
Agajin wanne?
Na 'yan JIBWIS.
Izala.
Izala. Sai na ɗauka, sai na yi bidiyo da shi. Na yi bidiyo da shi nake jawo kan matasa akan lokacin zanga-zanga a haɗa kai a kawo peace and unity. So kuma ban yi rajista da ƙungiya ba, sai ya zama na cewa na taka dokan ƙungiya. Sai aka zo aka kawo attention ɗina, abin da na yi ba daidai ba ne. Sai nake kira ga hukuma da ƙungiya ta ƙasa ta JIBWIS.
Ka ce ka ɗauki rigan agaji ka sa, aro kai koko dai ka ɗauka ne ba tare da sanin su ba?
Eh, na je gidan abokina ne. Da na je gidan abokina, maƙocin shi shine ɗan agaji, sai ya zo guga a gidan. Da ya zo guga a gidan, da ya goge ya ije, ko kafin ya je wanka ya dawo, ni na ɗauka na yi bidiyon da zan yi na ije mashi, bai ma san na yi ba. Kawai dawowa ya ɗauke kayan shi ya tafi.
To me ya jawo hankalinka ka yi amfani da uniform ɗin agaji domin
Wato baka taɓa yin
Eh to, Gaskiya na ga cewa ina da mabiya ne, duba da yanayin yadda halin ƙasa ke ciki.
aika saƙonka?
Ina zaune a falon na ga rigan, sai na ce bari in sa in isar da wani saƙo zuwa ga mabiyana cewa su haɗa kai a lokacin da ake wannan zanga-zanga, a kawo peace and unity da 'yan agaji.
To ai kiran da kai ya nuna kaman ba a yanda muka ji bayanan ka, ya nuna kaman ba mabiyan ka kira ba, ka kira ga 'yan agaji ne cewa su fito su bada, kamar 'yan agaji ne da kake ba su comment. Ya ka kalla abin?
A'a, ina nufin a haɗa kai ma juna, saboda ai na sa uniform ɗinsu. A lokacin da na sa uniform ɗinsu, sai nake kira ga su da cewa a lokacin zanga-zangan nan, ranar Juma'a kenan, a haɗa kai wajen coordinating sallan Juma'a da 'yan zanga-zanga, saboda in ana zanga-zanga yanzu jama'a duk za su tafi gurin sallan Juma'a. Shine nake jawo hankali gare su da kuma malamai da su taya ƙasa addu'a.
Magoya bayan ka sun san cewa kana agaji?
Magoya bayana ba su san cewa ina agaji ba, kawai sun ga bidiyo ne.
Ka taɓa yin aikin agajin a baya?
A baya gaskiya ban taɓa yin aikin agaji ba.
To ya magoya bayan ka za su ɗauka?
Amma ina sha'awan aikin agaji saboda aiki ne na Allah, na musulunci, na lada. Ba aiki ba ne da ake biya, aiki ne na addini. So ni kuma I want to pay contribution ina da naga zan iya kenan ga addini na a lokacin da ƙasa take cikin wannan hali.
Ka ce kana da mabiya, kana jagorantar wata ƙungiya ne na gwagwarmaya ko wani irin ƙungiya kake jagoranta da yasa kake da waɗannan mabiya?
Eh to, ni ina ɗan social media ne, ni mawaƙi ne. Ina waƙa, so don haka ina da fan base sosai a arewacin Najeriya, especially a gidana Zaria. So ni shi amfanin da na yi amfani da opportunity ɗin ne kenan da in isar da saƙo ne.
To yanzu wani kira kake da shi ga ita wannan ƙungiya ta JIBWIS?
Ina kira ga ƙungiya da ta yi haƙuri da abin da na yi, na ɗauki rigansu na yi bidiyo, sannan kuma ina so su bani dama zan yi rajista da su saboda ina sha'awan aikin.
To yanzu ya mene matsayin abin da ka riga ka aika da saƙon nan ya tafi? Ya za ka yi ka ce ka janye shi?
Eh, already na riga na yi bidiyo, na yi posting a inda na posta wancan. Na yi bidiyo, na ba ma ƙungiya, na ba ma shugaba haƙuri da cewa na taka doka, ban yi rajista da su ba, kuma na sa musu uniform kuma na yi abin da na yi. Don haka yanzu ina nema ƙungiya da kuma shugaba director na ƙasa gabaki ɗaya da su yi afuwa, sannan kuma in sha Allahu ni zan yi rajista da kamfani da ƙungiya a matsayin ɗan agaji, ni ma in ba ma addini na gudunmawa.
To Allah ya.